Abban Sojoji, littafi na 183. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafin 183. A littafin da ya gabata, littafin 182, mun dakata ne daidai inda ajiyar zuciya ya ɗan sauke kafin nan ya ce, "Wai me ke damun ka ne? Tunda muka fita na lura da kai fuskar ka a daure ta mau babu annuri. Idan wani abun ne ka faɗa mun mana, maybe I've been the solution of it." Har a lokacin bai motsa daga zaunen da yake ba. Gefen shi Umar ya zauna tare da dafa kafaɗar shi, cikin lalami yake mishi magana, "Please my own brother, ka faɗa mun mana, wallahi duk na bi na damu da halin da kake ciki." A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da ƙyar ya samu Eziya ɗin ya faɗa mishi abin da ke tsakaninsa da Abu Sufyan da Asuba. Cike da takaici Umar ya ce, "Ya salam, Rafael, me ke damun ka ne wai? Me yasa kai komai sai ka nuna fin ƙarfi akan shi ne? Dan me zaka ce mishi haka? Kana so ka tafi da 'yar shi ba dan ma kana son ta a matsayin matarka ba, sai dan ma kana so ta ci gaba da yi maka aiki kamar wata baiwa?" Rumtse idanuwa Eziya ya tare da cizon pink lips ɗinsa. "It is okay Umar, stop shouting at me. Kana cika mun kunne na, bana buƙata." Rai a ɓace Umar ya miƙe tare da cewa, "Oh, haka ma zaka ce? Good, wallahi baka ji jiki ba. Uncle ya yi mun daidai." Juyawa ya a fusace ya kai bakin ƙofa ya kuma juyowa tare da kallon shi. "Dole na faɗa maka gaskiya ko da ko baka son jinta. Rafai, ka kamu da son yarinyar nan. Kana tsananin son ta. Ina mai baka shawara tun kafin lokaci ya ƙure maka ka yi hanzari ka miƙa wuya. Idan kuma ka ce za ka sanya girman kai a ciki, wallahi you will regret it." Yana kai ƙarshen maganar shi ya fice daga cikin ɗakin. Bawan Allah, saboda yadda ya damu da SGR, a ƙofar falon shi ya tsaya sam ya kasa tafiya. Tsananin tausayin shi ne ya biya kama shi, sam bai san menene so ba, gashi yanzu zai fara shan wahalar akan so. Ya jima a haka kafin nan ya fito daga faɗinsa. Yana yin ƙoƙarin saukowa downstairs suka yi kicibus da abbansu, da alama beni ne zai hau. Shigowar shi kenan ma ko kakin jikin shi ma bai cire ba na soja. "Yauwa Abba, ina son magana da kai." "Me ya faru Umar? Allah ya sa dai lafiya. Na ga missed calls ɗin Rafai yana ta kirana. Ban sani ba saboda ma na sanya wayar a silent." Riƙo hannuwan shi Umar ɗin yayi suka koma sama. A tsaye suka soma magana. "Abba, na samu Rafai cikin mawuyacin hali. Dama duk yinin yau na lura da shi ko abinci ma bai ci ba. Yanzu na je bedroom ɗin shi na tambaye shi me ke damun shi, shine ke sanar da ni cewa Uncle Abu Sufyan ya nemi ya sakar mishi yar shi." Murmushin takaici Abba ya kafin ya ce wata amsa ya bashi. Ya ce shi ba zai sake ta ba, ya soke yarjejeniyar auren. Maimakon ma ya bi ta lallama sai cewa ya wai zai tafi da ita dole US don ta ci gaba da yi mishi aiki. Cike da takaici Abba ya dafe goshinsa, "Ni dama na sani wallahi, shi yasa matan farko na yi ƙoƙarin in karkato hankalin shi don ya soke yarjejeniyar, amma ya nuna mun cewa baya buƙatar ta. Da zaran wata 3 sun cika zai sakar mishi yar shi. Yanzu gashi lokaci ya cika, ni babu abun da zan iya yi mishi Umar. Na san na isa da Abu Sufyan amma ban isa na hana shi yin iko da yar shi ba. Yanzu Abba, babu wani solution? Ni so nake a soke wannan auren yarjejeniyar, a bar shi yayi rayuwa da matar shi. Ka san Allah, in har Rafaid bai miƙa wuya ba, ni ba zan taɓa tursasa ma Abu Sufyan fa. Dole ya sauke jiji da kan nan nashi in har ma yana son ya ci gaba da rayuwa da ita. Shi ya fi ƙarfin ya yi biyayya ko ya samu abin da yake buƙata ba. Komai sai ya ce dole sai an yi mishi dole dole. Ai ba komai ne ma ƙarfi da dukiya suke iya siya ba. Ba komai ne ƙarfi da dukiya suke iya yi ma mutum ba." Babban abin takaici ma ya mai da Abu Sufyan tamkar tsaran shi. Ko babu komai shi fa uncle ɗinsa ne, baya respecting ɗin shi yadda ya dace. Jinjina kai Umar ya yi, "Shikenan Abba, zan yi ƙoƙari wurin ganin na fahimtar da shi. Wallahi ba na so a wahalar mun da ɗan uwana. Irin rayuwar da aka saba mishi da ita ne, shi yasa ma ya kasance a haka." Suna cikin maganar nan suka jiyo takun takalmi alamar wani na tunkaro su. Da sauri suka kai idanuwansu wurin, ba kowa ba ne face Abu Sufyan. Jikin shi na sanye da jallabiya brown color. Karasawa yi tare da miƙa ma Abba hannu suka gaisa. Fuskar shi a sake ce, "Sannu da dawowa yaya na kaina. Yanzu nan ma ayyan ke sanar da ni cewa ma ka dawo gida." "Eh wallahi ban jima da shigowa ba. Na nufo nan wurin mutumin naka." Ya karasa magana tare da zolaya. Taɓe baki Abu Sufyan yayi tare da cewa ba tare bai ce komai ba kawai. "Yanzu Umar ke sanar da ni abin da ya faru a tsakaninka da Iziyar. Gaskiya ban ji daɗi ba, Rafaid bai kyauta ba." Sai lokacin Abu Sufyan ya soma magana, "Allah ya yi Rafaid sai ya gane kuskuren shi. A kule nake da shi, wai har ni zai kalli tsabar idanuwa na ya ce wai ya soke yarjejeniyar auren shi da ita.
Kuma zai tafi da ita US don ma ta ci gaba da yi mishi aiki. Wato shi ya fi ƙarfin ma ya ce yana son ta matsayin matar shi ko? Da ƙyar ya kai ƙarshen magana saboda tsabagen ran shi ya yi mugun mugun ɓaci. Don Allah uncle, ka yi haƙuri. Amma tun kan Umar ya kai ƙarshen magana ya dakatar da shi. Kada ka ce komai Umar, ka bar ni da Rafa'id kawai. Ya raina ni, har ni zan kai mishi fefa don ma ya rubuta mata sakin ta, ya sa hannuwa ya ɗauki fefa ya kekketa ta kan idanuwa na. Bai son zaman lafiya, ba matsala. Tun da ya soma magana Abba ke kallon shi, bai taɓa ganin fuskan Abu Sufyan a zuciya irin ta yau ba. Yana kai ƙarshen maganar shi bai jira wani daga cikinsu ya ƙara magana bai wuce faɗin SGR don ma ya ci alwashin sai ya sakar mishi ‘yar shi a yau ɗin nan. Da sauri Umar da Abba suka bi bayan shi. A lokacin SGR ɗin ya miƙe yana ta faman yin zarya a cikin bedroom ɗin shi. Ba zato ba tsammani ya ji sallamar Abu Sufyan har sai da gaban shi ya faɗi. Yana shigowa Abba da Umar suka faɗo ɗakin suma. Rafa'id, ina takardar da na ce ka rubuta min? Zuba mishi ido SGR ɗin ya ba tare da ya ce komai ba. A hankali ya sauke idanuwansa daga kan Abu Sufyan ya ɗaura su akan abbansu. Jikin shi ba ƙaramin sanyi yayi ba ganin yadda Eziya ɗin ya koma kamar wanda ma yayi zazzaɓi. Har a lokacin bakin shi bai mutu ba, rai a ɓace ya soma magana. I will never use my fingers to write her divorce. I will never use my fingers to write her a divorce paper. Sai dai kan duk abin da zai faru ya daɗe ma bai faru ba, babu dalili da zai sa na aikata abin da kuke so na aikata. Ba zan yi ba. A hasale Abu Sufyan ya kalli Abba, ka ji abin da ya ce ko? A gabanka? Gaba ɗaya sun tashi hankalin Abba, ga gajiya da ya kwaso. Don Allah mu bi komai a hankali, ba na so kowa ya ji wannan magana. Zan sa ya sake ta, ni da kaina. Hankali a tashi jihar ke kallon abbansu. Tun farkon auren nan an yi shi ne bisa ma yarjejeniya za ka sakar mishi yar shi bayan wata 3 cuf. A tsakanin mu ukun nan muka yi wannan yarjejeniyar nan, kuma akwai shaida a hannun kowannenmu. Don haka ma baka da wani zaɓi da ya wuce ma ka sakar mishi yar shi kamar yadda ya buƙata. Girgiza kai Eziya ya yi, that's impossible. Ya ambaci hakan ne tare da juya musu baya. A matsayina na mahaifinka ina umartar ka da ka rubuta mata takardar sakinta kamar yadda mahaifinta ya buƙata, idan kuma ba haka ba zan yanke duk hukuncin da na ga ya dace. A firgice juya yana kallon shi, muryar shi na kirma ya ce, Abba. Fuska a ɗaure Abba ya ce, ba na son jin komai daga gare ka Rafait. Wata iriyar zufa ce ta soma matsatsafowa ta gefen fuskar shi. Hankali tashi yake kallon Umar, da sauri Umar ya kawar da kanshi gefe. Sam bai so hakan ya faru ba, ya so a ce Iziyar ya tausasa kalaman shi, amma ya ki fahimtar hakan. Jikin shi har wani tsuma yake yi, gaba ɗaya sun so Iziyar ɗin ya miƙa wuya a wannan lokaci, amma sai suka ji ya ce, it is okay, zan sake ta, amma ina so a ƙara min lokaci zuwa asuba, da kaina zan kawo takardar sakin nata. Kallon juna suka yi cike da mamakin jin yayi amanna da sakin nata. Da sauri Umar ya ce, please kada ku yi saurin yanke hukunci, ya kamata mu ji ta bakin ita yarinyar. Girgiza kai Abu Sufyan yayi, babu buƙatar yin hakan, na ba shi nan da asuba ya kawo takardar sakinta. Yana kai ƙarshen maganar shi ya juya a fusace bar bedroom ɗin. Abba ma ya bi bayan shi. Ya rage daga shi sai Umar. Please brother, kada ka ce za ka sake ta. Na san kana son ta, wallahi za ka yi ma zuciyarka illa ne. Na so a ce ka miƙa wuya tun a hasale Eziyar ya juya hannun shi sun juye. A hasale Eziyar ɗin ya juya idanuwan shi sun juye tamkar ba shi ba. Da wata iriyar murya ya ce, ba na son ganin kowa a tare da ni. Allah wuci zuciyarka. Jiki a sanye Umar ya juya ya bar mishi ɗakinsa. Wuraren ƙarfe 12 na dare tana zaune cikin duhu gefen gadonsu, san ma bata san cewa sun dawo cikin gida ba saboda bacci da ya ɗauke ta mai nauyin gaske, shi yasa ma har ma bata ji darar motocinsu ba tun wurin ƙarfe 10 da suka dawo. Duk wannan buduri da ake ita bata sani ba, bata jima da farkawa ba. Amrish na kwance sai sharan baccinta take, hankalinta kwance. Wata iyar yunwa take ji sai faman lumshe idanuwanta take don ma bacci bai ishe ta ba. Gani ta har 12:30 ba su dawo ba. Hakan ya sa ta ɗan kwanta gefen gado, cikin lokaci ƙanƙani bacci ya awon gaba da ita. Kwatsam ba zato ba tsammani kamar daga sama ta ji an banko ƙofar ɗakin da suke a ciki. A firgice ta miƙe zaune don ganin wane ne. Bata iya tantance wanda ya shigo ɗakin ba saboda sun kashe hasken ɗakin, ko ina duhu. A tsorace ta kai hannuwanta tana ƙoƙarin lalubo fitilar saman durowa don ma ta kunna. Sai dai kash, kafin ta yi wani yunƙuri gaba ɗaya ɗungurungum ta ji an ɗauke ta sama. Tana ƙoƙarin yin ihu aka toshe mata bakinta. A saman katafaren gadon shi ya wurgi da ita, gaba ɗaya ta kife saman mattress ɗin. Yalwataccen gashin kanta ya tarwatse a saman bedsheet ɗin. Ta yi matuƙar tsorata duk da ma ta gane wane ne ya ɗauko ta sakamakon daddaɗan ƙamshin turaren nan nashi da ta shaƙa.
Jikin zanin gadonsa. Da ƙyar dai ta samu ta ɗago da fuskarta tare da juyawa bakin ƙofar ɗaki don ma ta samu damar ganin shi. Tuni ya fice daga bedroom ɗin. Daga inda take tana jiyo sautin ƙofar da yake rufewa ta falo ɗinsa. Abun ya matuƙar ɗaure mata kai. Bata san me yasa ya ɗauko ta daga ɗakin su ba, sannan kuma ya zo yana rufe ƙofa. Bata kai ƙarshen zancen zucin nata ba sai gashi kamar an jefo shi ya faɗo cikin bedroom ɗin. Hannu ya saka tare da riƙe ƙofar ɗaki ya garƙame yadda ko sauti ba zai fita ba. Lokaci guda gabanta ya shiga faɗuwa ganin yadda jikin shi ke ta tsuma. Wata iriyar zufa ce ke tsatsafo mishi a jikin shi. Ya jiƙe sharkaf da gumi, sai faman huci yake yi. Fuskar shi a ɗaure tamau, babu annuri ko misƙala zarratin. Gaba ɗaya ma baya a cikin hayyacin shi. Muscles ɗinsa har ma kyarma suke yi. Muryar ta na kyarma ta ambaci sunan shi. Ya Rafa'id. Bai amsa mata ba, sai ma ƙoƙarin cire rigar jikin shi da yake yi. Tuɓe ta yayi tare da jefar da ita ƙasa. Wannan ƙirar ƙarfin tashi mai matuƙar tsoratarwa ta bayyana. Breast ɗin shi sai rawa suke yi kamar ma wanda zai yi dambe. Hankali a matuƙar tashi ta ce, "I'm so sorry, ya Rafa'id, bacci ne ya ɗauke ni ma, shi yasa ma ban kawo maka dinner ɗin." Da ƙyar ta ƙarasa magana, duk ta bi ta dabarbarce. Wani irin kallo yake binta da shi, sexy blue eyes ɗin nan nashi yadda ka san na mashayin giya haka suka koma. A zafafe ya damƙi belt ɗin wandon shi ya fusgo ta tare da yin wurgi da shi ƙasa. Waro ido waje sai ɗin ta tana kallon shi. Gaba ɗaya ya cire kayan jikin shi ya zama naked haihuwar uwar shi. A matuƙar razane ta rumtse idanuwanta yayin da take ja da baya har ma ta ƙurewa headboard ɗin gadon. Ta takure kanta, labbanta na kirma, take ambaton "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaban gadon AGR ɗin ya tunkari gadon yadda ka san mayunwacin zaki, haka ya farmaƙe saman gadon nan. Hannu biyu ya saka ya damƙi gaban nightgown ɗin jikinta tun daga sama har ƙasa ya dire ta. Gaba ɗaya fisge rigar da yake jikinta ya wurge da ita can gefe guda. Damƙar bra ɗinta ya yi ya ɓaɓɓaro ta daga jikinta. Duk yadda ta so ta dakatar da shi, amma hakan ya fuskara. Wata iriyar damƙa da ya ma gashin kanta, tsabar raɗaɗi da ta ji ne ya sa ta fashe da matsanancin kuka. Har da ma haɗa bakin su yayi wuri guda. Duk sai da ma ya faffasa mata bakinta wurin sucking ɗin lips ɗinta, tamkar zai cire mata harshenta. Gaba ɗaya ya murmushe ta ta ko ina, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi. Tun da ya damƙi boobs ɗinta da hannuwansa yake murza su tamkar zai tsotse su duka su koma babu su. Kuka sosai sai ke ta fita hayyacinta, ta kai mishi bugu a bayan shi saboda tsabar raɗaɗi da take ji. Kwata-kwata ma baya jin ta, idanuwan shi sun makance, kunnuwansa sun makance, kunnuwan shi sun kurmance, baya ji baya gani. Ganin yana ƙoƙarin yi mata illa ne yasa ta yi wani ƙwaƙƙwaran yunƙuri ta yi wurgi da shi gefe guda. Da gudun gaske ta duro daga saman gado cikin fitar hayyaci, ya ya biyo ta da gaba ɗaya duk ta bi ta ruɗe, ta rasa ma ina za ta dosa. Ya rufe ƙofar ɗakin, cikin labule ta dinga shigewa tana kuka tana ambaton sunan Umma da Daddy. A tsiwace jiya da dinga sanya hannuwan shi yana tumbule labulayen ɗakin gaba ɗaya sai da ya cire su duk inda ta shiga, har ma Allah ya bashi nasarar cafko ƙugunta. Wani irin riƙo ya yi mata tare da ɗaga ta sama daga inda yake yi wurgi da ita. A gigice ta saki ƙara. Yarab, ta faɗo a saman gado kamar wani bakure, haka ya bi ta ya danne ta ya soma ƙoƙarin penetrating ɗinta. Da ƙarfi ya soma ƙoƙarin shigarta. Wata iriyar kururuwa sai ta yi a galabaice, labbanta na girma yake yi mishi take yi mishi magana. "Ya Rafa'id, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, ya Rafa'id, mutuwa za ka kashe ni. Ba zan iya jurewa ba, kada ka kashe ni don Allah ya Rafa'id, kada ka yi min horo ta wannan hanyar." Bata ƙarasa maganarta ba numfashinta ya soma ƙoƙarin ɗaukewa a jikinta. Idanuwanta suka firfito waje tamkar ƙwayar idanuwanta za ta faɗo ƙasa. Wata iriyar zufa ce ta wanke mata fuskarta. Cikin fitar hayyaci ta dinga kai mishi cizo da yakushi a saman kafaɗar shi har sai da ma ta fasa mishi fatar jikin shi. Ko gezau wannan bai yi ba. Aikin shi kawai yake, duk ya bi ya haɗa uwar gumi. Tun tana ambaton sunan shi, "Ya Rafa'id, mutuwa zan yi, ba zan iya jurewa ba," tana kuka har muryarta ma ta fara dishashewa ta bar kuka. Bai tashi an karar da barna da ya yi ba sai da ma idanuwansa suka sauka kan jini da ke malale a saman bedsheet ɗinsu. Lokaci guda ya dawo cikin hayyacin shi, gaban shi wani irin mugun bugu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi matuƙar razana da ganin irin aika-aikar da ya ma yarinyar, babu tabbacin ma tana raye ko ta mutu, domin yanzu ba ta motsi. Hankalin shi a matuƙar tashi ya tallafo fuskar ta, muryar shi na kyarma ya soma ambaton sunanta. "Rish, Rish, please wake up, please wake up." Ko geza wannan bata yi ba, a gigice dinga jijjiga ta. "Rish, Rish, can you hear me?"
Wani irin wahalallen yawu ya haɗe, duk ya biya dabarbarce. Durowa ya daga saman gado, ya ɗauki shirt ɗinsa ya zura a jikinsa saboda tsabar ruɗu ya rasa ma inda zai dosa. Da ƙyar ya gane ƙofar fita daga bedroom ɗin, fitowa ya daga part ɗinsa saboda tsabar ruɗewa da ya yi, san ma ya manta da yanayin da yake ciki. Da gudun gaske nufi part ɗin Marshal Umar, yana shiga bedroom ɗin shi ya soma ƙwala mishi kira da ƙarfin gaske. "Umar! Umar!" A firgice Umar ɗin ya farka daga bacci, da ƙyar iya buɗe idanuwansa masu ɗauke da bacci. Hannu ya kai cikin duhu ya laluɓo bedside lamp ya kunna ta. Haskenta ya ɗan haskaka ɗakin. "Rafait!" Da mamaki a fuskar shi ya ambaci sunan. Lokaci guda ya soma bin jikin shi da kallo. Shirt ɗin shi ya yi jaga-jaga da jini, ga yakushin da Siri ta yi mishi a kafaɗar shi. Hankali ya matuƙar tashi Umar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Rafait, me ya kai haka?" Ya yi maganar yayin da yake saukowa daga saman gado ya ƙarasa gaban SGR, san ma ya kasa buɗe baki ya yi magana. Murya na rawa Umar ya ce, "Rafait, ka faɗa min me ka aikata mata. Me yasa nake ganin jini a jikin shirt ɗin jikinta? Waye ya yakushe ta? Ka yi faɗa da kura ne?" So yake yi magana amma ya kasa motsa lips ɗinsa. Fuskar shi cike da tsantsar damuwa, hawaye kwance a jikin fararen idanuwansa. Rai a matuƙar ɓace Umar ya ce, "Can you talk to me? Ka faɗa min mana, jinin menene a jikinka? Me ya faru? Me yasa nake ganin hawaye a cikin idanuwanka? Allah ya sa babu ma abun da ba abun da nake zargi ba ne ka." Sai lokacin ya ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Umar, I been made a great mistake. Na kusance ta a lokacin da nake cikin fushi. Rish ba ta numfashi." Tun kan ya kai ƙarshen maganar Umar ya kwatsa mishi wani tsawa tare da nuna mishi hanyar fita daga ɗakin. "Ka fice mini, ka bar min ɗakina. Lokacin da kai aika aikar da kai baka nemi shawarata ba, don haka ma babu ruwa na Rafai, wallahi ban taɓa ganin mutum mai son zuciya ba irin taka, mugu kawai, azzalumi." Ganin ya toƙe ya ƙi motsawa ya sa Umar ya fusge hannuwan shi har zuwa ƙofar ɗakin shi ya fitar da shi tare da jan ƙofar ɗakin ya datse ta. Komawa gefen gadon shi cike da takaici ya zauna, zuciyar shi har wani irin tafarfasa take. Bai taba jin haushin Iziyar irin na yau ba. Tuni idanuwan shi suka cicciko tab da kwalla. Bai taba tunanin Umar zai yi mishi irin wannan korar ba. A lokacin da yake buƙatar taimakon shi, har ma wani jiri yake dinga ɗibar shi. Yana tangal-tangal zai faɗi, da ƙyar ya dafo bango da tafin hannuwan shi. Hawayen da ke kwance cikin idanuwan shi ne suka soma gangarowa masu zafin gaske. Tuni sun wanke mishi fuskar shi sharkaf. Tashin hankali gaba ɗaya ya ji ya tsani kanshi. Ba komai yake tunowa ba face yadda Siri ta dinga roƙon shi akan yayi haƙuri, amma ya rufe idanuwa yayi mata kaca-kaca ba tare da ya tausaya mata ba. Gaban shi ne wani irin mugun bugu sakamakon kiran sallar asuba da aka fara yi. A gigice fito daga part ɗin Umar, gudu gudu, sauri sauri ya faɗa part ɗin shi. Toilet ya shiga, after some minutes ya fito jikin shi sharkaf da ruwa, ya ɗauro alwala. Ya ɗauro tawul a daidai a baibai ma ya ɗaura jallabiya a jikinsa, wuyanta a karkace. San ma babu natsuwa a jikinsa har ya nufo gadon, sai kuma ma ya koma ya ɗauko wata T-shirt ɗin shi ya dawo ya zura masa Sirish ɗin. Babban bargo ya ɗauko tare da nannaɗe Sirish ɗin a ciki, ya ɗauko ta a saman kafaɗar shi. Wayar shi da ke ajiye a saman mirror ya ɗauka, hannun shi na kirma ya shiga call log. Armstrong ya danna ma kira, tana fara ringing Armstrong ya ɗaga kira. "Armstrong, please ka fito da mota immediately, I am coming right now." Yana kai ƙarshen maganar shi ya yi rejecting call ɗin tare da yin wurgi da wayar ƙasa. A gurguje fito bayan ya janyo ƙofar bedroom ɗin, san ma bai yi tunanin kawar da komai ba, haka ya bar zanin gado sharkaf da jini. Saukowa ya downstairs a hanzarce ya fice daga falo. A lokacin Armstrong ya fito musu da wata mota, tun kan ya karasa ya buɗe mishi motar. Ya shige, hannun shi ɗauke da Sirish a cikin bargo. Hankalin Armstrong ba ƙaramin tashi yayi ba, duk da bai san me Eziya ɗin ya ɗauko ba. Amma ya san cewa mutum ne aka naɗe a bargo. Ya damu sosai akan halin da ya gan shi. Key ya yi ma motar tare da yin reverse ya karya kwana. A guje ya miƙi shantalelen titin gidan. Ji yayi ba zai iya barin Eziya cikin wani hali ba, a hanzarce miƙe ya fito daga part ɗinsa ya nufi part ɗin Eziya. Yana zuwa ƙofar ɗaki ya saka hannuwa yana ƙwanƙwasawa. "Rafait, Rafait," da ƙarfi yake ambaton sunan shi. "Ka fito, ina son magana da kai." Nan ma shiru, ba a tanka mishi ba. A ƙarshe da ya gaji da tsayuwa ya sa hannu ya tura ƙofar bedroom ɗin ya shiga ciki. A firgice ɗan ja da baya yana ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya tsorata da ganin jini malale a saman bedsheet ɗin gado. Ya yi kace-kace da shi, babu kyan gani ma. Wurga idanuwansa ya akan labulen ɗakin da Iziyar ya kuɗo su ƙasa. Slowly ya ɗaura idanuwansa kan wandon shi da ya cire. Ga kuma night gown ɗin Siri da ya yayyage ta. Ga kuma pant ɗinta ma da ya raba shi gida biyu. Komai a hargitse, duka idanuwansa sun sauka a kai.
Kai, gulman nan fa ta mana yawa fa. Duka duka a nan wurin fa zan dakata fa, sai mun je mun haɗa littafi na gaba, Excellency, sai mu je mu ji menene zai faru a asibitin da za su tafi, ko ma za su gudu su bar ƙasar nema, daga nan ma ba ta ƙara dawowa gidan nema. Oho, ni dai ban sani ba, kar ku ce na faɗa muku za a sace ta. To dama wai duk wanda bai fi ƙarfin ka an gani ba, ko kuma ba ni zuwa lokaci kaza ba, to bai fi ƙarfin amar wayo ba. In ka riga da ka tare mutum, tare shi kawai a gama abun a lokacin. In ba haka ba, wallahi komai zai iya canjawa. Saboda haka duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni makarancin Sadiq Namiji One, wanda ita kuma marubuciyar ta kasance Hafsat A Bature. Ai Hafsat Bature.